Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma dacin ta masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da asubahin yau Litinin 12 ga watan Al-Muharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Yulin shekarar 2025 miladiya. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Peter Obi ya bayyana aniyar tsayawa takarar shugaban ƙasa zaɓen 2027 da ke tafe. Obi ya kuma musanta labarin da ake yaɗawa cewar zai yi wa Atiku Abubakar mataimaki, wanda ya ce hasashe ne kawai na mutane. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa jami'an sojin Najeriya umarnin kawo ƙarshen 'yan Boko Haram da 'yan bindiga a Najeriya. Da yake bayani a wajen taron sojoji a Kaduna, mataimakin Shettima ya alƙawarta wa sojojin cewar za su samar musu da kayan aiki na zamani domin ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda a faɗin Najeriya. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya musanta labarin da ake yaɗawa cewar zai jagoranci wasu gwamnoni domin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ADC. Zulum ya musanta batun tare da zargin wasu ne suka ƙirƙiri labarin da nufin kawo ruɗani a cikin al'umma. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ce 'yan siyasar da suka kafa jam'iyyar haɗaka ta ADC sun yi ne domin cikin su ba domin mafitar al'ummar Najeriya ba. A cewar Wike, da yawa daga cikinsu sun gaza a shugabancin da suka riƙe a baya, hakan yasa suka sauya salo domin yaudarar al'ummar Najeriya. Mutane 21 ake fargabar sun mutu sakamakon hatsarin mota hanyar Kano zuwa Kaduna. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya ta ƙasa FRSC reshen jihar Kano ta tabbatar da faruwar hatsarin wanda ya auku a daka tsalle jiya Lahadi da safe. A cewar su, hatsarin ya rutsa da mota ƙirar Toyota da kuma DAF, wanda ƙaramar motar nan take ta kama da wuta. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, madadin kwa da kwa, suna na Bakan Ibrahim nake cewa mu lafiya.